Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. A wannan karan zan kawo muku tallan zuma ne. Karan zan kawo muku tallan zuma. Wannan zuma ne da kuke gani. Ga wanda suke da buƙatar zuma mai kyau, wanda bai da mis, wanda bai da haɗi. Yawancin zuman mu muke matse ta. Daga wanda suke ciyo zuma suke kawo mana muke matse ta domin mu tanadar muku. Duk wanda yake son zuma mara mis to yana iya mana magana. Wannan zuma ce mai kyau wadda ba ta da mis. Kun ganta kamar yanzu ya zo a hadisai, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya magana akan zuma da kuma irin tasirin shi. Zuma tana maganin cututtuka 77 idan aka yi amfani da ita. Idan kana son zuma mai kyau ko kina son zuma mai kyau, kina iya mana magana, ko duk yawanta da kake so, ko wannan rabin lita ko kuma wannan lita guda ko kuma lita 5 ko lita 10, duk yawan da kake so kana iya samun ta. Kun ganta, zuma ce mai kyau, pure original. Kun ganta, pure original wannan zuma ce. To wanda yake da buƙatan ta, ana amfani da ita da safe kafin a ci komai a ruwan ɗumi ko kuma haka. Tana magance matsalolin tunani ko kuma matsalolin ciki da gagararrun matsaloli da dukkan matsalolin da mutum yake fama da shi. In yana amfani da zuma zai samu waraka a su cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Za mu yi ƙoƙari mu samu lokaci mu kawo muku fa'idojin zuma ita kanta. Ana haɗa maganin wanke ƙwaƙwalwa da ita, ana haɗa maganin wanke ciki da ita, ana haɗa magunguna daban-daban da zuma daban-daban. Idan mutum yana bibiyan mu zai ga muna kawo abubuwa daban-daban. Ana sa ta ana wanke haƙori da ita, haƙori ya fari ya ƙalƙal. Duk wani magani za ku ji an ce yawancin magunguna a yi amfani da zuma. Ko magani ka siya, maganin nan kuma yake da wani irin ɗanɗano, kana so ka canza wannan ɗanɗanon, to ka haɗa masa zuma, ka haɗa shi da zuma. In dai Allah da in dai ka haɗa shi da zuma za ka samu waraka. Wanda suke buƙata suna iya kiran lambobin mu da kamar yadda kuke gani akan screen ɗin mu. Mun gode.